Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaba da goyon bayan da dokar haraji da ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta yi. Ɗan majalisar tarayya a Kano ya roƙi masu ruwa da tsaki da su sulhunta rikicin da ke faruwa a tsakanin tsoffin gwamnonin jihar. Jam'iyyar APC a Edo ta tabbatar da ƙwace hedikwatar ta da jam'iyyar PDP ta mallake. Bankin Duniya ya bayyana cewa Najeriya za ta samu haɓakar tattalin arziki daga shekarar nan ta 2025 zuwa 2026. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 17 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jinjina wa ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa bisa goyon bayan ƙudurin dokar gyaran haraji ta ƙasa da suka yi. Mai magana da yawun shugaban, Bayo Onanuga, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Shugaban ya ce sadaukarwa da gwamnonin suka yi hakan zai taimaka matuƙa wajen samar da haɗin kai a tsakanin shugabannin ƙasar ba tare da yin duba da bambanci ko ƙabilanci ko kuma siyasa ba. Hakan kuma zai taimaka matuƙa wajen ci gaban ƙasar. Sanarwar ta kuma ce manufar sabunta dokar haraji ita ce haɓaka fannin tattalin arziki, taimakon talakawa tare da janyo hankulan masu zuba hannun jari a cikin gida har ma da wajen ƙasar. Sanarwar ta bayyana cewa sabunta dokar harajin ƙasar, wadda tuni aka daina amfani da ita, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ƙungiyar gwamnoni ta goyi baya, wato a jiya Alhamis ne ƙungiyar gwamnonin ta goyi bayan ƙudurin dokar harajin da shugaban ya aike gaban majalisa. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce za a kammala aikin titin Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja cikin watanni 14 masu zuwa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da sashi na farko na aikin. Sashi na farko na aikin da aka ƙaddamar shi ne daga Kaduna zuwa Abuja, yayin da kaso na biyu ya kama daga Kaduna zuwa Zaria, sai kuma kaso na uku daga Zaria zuwa Kano. A cewar ministan, Shugaba Bola Tinubu ya himmatu matuƙa wajen ganin aikin ya kammala cikin watanni 14 kamar yadda suka sha alwashi. Ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar da dukkan umarni kuma Majalisar Dattawa ta bayar da haɗin kai, a don haka babu abin da ya rage sai ci gaba da aikin. Ministan Ayyuka a Najeriya David Umahi ya ce ƙara tsawaita aikin da wato ƙarin kilomita 5 daga Kano zuwa babban filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a jihar wato a jihar wato a jihar Kano wato a jihar Aminu Kano International Airport. Sannan akwai ƙarin tsawaita aikin da aka yi daga Abuja zuwa ƙarshen babban wato zuwa ƙarshen babbar hanyar zuwa Lokoja. A nan kuwa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a jihar Kano, Honorable Abdulmumin Jibril Kofa, ya bayyana cewa za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun sulhunta rikicin da ke faruwa a tsakanin tsofaffin gwamnonin jihar, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kofa, wanda shine shugaban kwamitin gidaje na majalisar, ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis a lokacin da yake tattaunawa wato ake tattaunawa da shi a wata kafar yaɗa labarai a jihar. Kofa ya buƙaci da masu ruwa da tsaki na jihar da su tsaya tsayin daka wajen ganin sun sulhunta tsakanin tsofaffin gwamnonin jihar. A cewar Kofa, sulhunta tsakanin mutane biyun hakan babban nasara ce ga jihar Kano, wanda hakan zai kawo ƙarshen koma baya da jihar ke ciki. Ɗan majalisar ya ƙara cewa rashin jituwa da ke tsakanin Kwankwaso da Ganduje Ko kaɗan hakan bai kamata ba, kuma jihar ta Kano ce ke shan wahala, wanda hakan ke haifarwa da jihar koma baya. Kofa ya ƙara da cewa jagorori biyu da suka kasance abokan juna kuma sun gudanar da abubuwa da dama a tare. Kazalika Kofa ya ce a halin yanzu lokaci ne wanda za a haɗa kai a zauna lafiya, inda ya bayyana cewa ko da ba su kasance a jam'iyya guda ba, su kasance masu shiga cikin al'amuran junansu. A cewarsa sulhunta su nauyi ne da ya rataya a wuyansu na ganin wato kuma na ganin sun sauke shi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin mu na yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da mi, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matukar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Jam'iyyar APC reshen jihar Edo ta tabbatar da nasarar ƙwace hedikwatar ta da ke Benin daga hannun jam'iyyar PDP a jihar. APC ta karɓe hedikwatar tata ne bayan jam'iyyar PDP a jihar ta ƙwace tun bayan da tsohon gwamnan jihar Godwin Obaseki ya koma jam'iyyar ta PDP tun a shekarar 2020. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Jerry Tenebe ne ya tabbatar da ƙwace ofishin, inda ya ce ginin ya kasance mallakin APC ne na tsawon shekaru tun kafin jam'iyyar PDP ta ƙwace shi. Inda ya ce ko da a Google aka duba za a ga cewa har yanzu gurin na jam'iyyar wato na a matsayin na APC. Shugaban jam'iyyar na jihar ya ƙara da cewa hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa ta bayar da tallafin kuɗi domin sabunta wato hayar ginin, wanda hakan ya nuna cewa ginin na jam'iyyar ta APC ne.
Shugaban ya ce bayan da jam'iyyar ta APC ta karɓe hedikwatar ta wato PDP ta karɓe hedikwatar, ta kori mambobinta tare da lalata kayan aikin jam'iyyar da kuma ƙwace motocinta. Ya ce kafin karɓe hedikwatar sai da suka rubuta wasiƙa ga shugaban 'yan sanda na ƙasa, kuma ya bayar da umarnin mayarwa da APC gurinta. A nan kuma matatar mai ta Dangote ta ƙara farashin litar mai zuwa ₦950 kan kowace lita. Ƙarin na zuwa ne bayan da aka samu tashin farashin gangar ɗanyen mai da ya koma dala 80, wato dala 80, a wani saƙon wasiƙa da ma'aikatar ta fitar. Matatar ta sanar da ƙarin ne da kaso 6.17, wanda ya kama naira wato wanda ya kama ɗari wato wanda ya kama 55.5 a kan ₦899.50 da ake sayarwa a baya. A watan Disamba da ya gabata ne matatar ta sanar da rage wato ragin zuwa ₦898.50 a matsayin barka da sabuwar shekara. Sanarwar ta ce sabon farashin man zai fara aiki ne daga ƙarfe 5:30 na yammacin yau Juma'a. Matatar ta ce sabon farashin zai kama a kan ₦995, wato ₦955 ga masu saya daga lita miliyan 2 zuwa miliyan 400 da zuwa miliyan 4.99, yayin da masu siya daga lita miliyan 5 zuwa sama za su siya, wato za a sayar musu akan ₦950 kowace lita. A nan kuma Bankin Duniya ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya zai ƙaru da kashi 3.6 a tsakanin shekarar 2025 zuwa shekarar 2026 mai zuwa. Bankin ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis ta cikin rahotonsa na shekarar 2025 na hasashen tattalin arzikin duniya. A cewar bankin, tattalin arzikin Najeriya zai ƙaru ne bayan gwamnatin tarayyar ƙasar ta ɗauki matakan da suka dace akan tattalin arzikin. Har ila yau bankin ya ƙara da cewa daga cikin ɓangarorin da suka fi su ne ɓangaren kuɗi da kuma sadarwa, inda ya ce matakin da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta ɗauka sun haɗa da cire tallafin man fetur da kuma karya darajar naira da dai sauransu. Sannan bankin ya ce ana kuma hasashen hauhawar farashin kayayyaki zai ragu a ƙasar. Masu kallon mu.